Yaro. Sai aka gan ku a gurin. Da Allah, idan wani ya zarge ku cewa kwaɗayi ya kai ku.
Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi wa Sheikh Kabiru Gombe zazzafan raddi kan zuwa dinar auren 'ya'yan Kwankwaso da Mangal. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Dr. Idris Dutsen Tanshi fa ya yi wasu maganganu inda ya ceceki Sheikh Kabiru Gombe kan zuwansa dina da ya yi na auren 'ya'yan attajirin nan Mangal da kuma ɗan siyasar nan Kwankwaso. Lallai dai wannan abu tun wacce sati ake ta yama ɗiɗi da fayafayen bidiyon su Kabiru Gombe a shafukan sada zumunta, inda ake ta kira kuma a sahun na biyu ana ta kira ga Dr. Idris akan ya zo shi raddi kan zuwansu da suka yi wannan dina. To sai dai kuma har ila wannan lokaci ba a ji ta gurin Dr. Idris ba sai jiya Juma'a akan mimbarinsa, inda ya raddi kan wannan abu, sannan kuma ya maganganu da dama kan wannan abu da ya faru a gurin dina. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga fayafayen bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wannan dina ta masu kuɗi ne, da uban yarinya da uban yaro, sai aka gan ku a gurin. Da Allah, idan wani ya zarge ku cewa kwaɗayi ya kai ku. Nan ba muna magana ta zahiri. Idan wani ya zarge ce kwaɗayi ya kai ku, don Allah ya yi laifi? Wa ya jawo? Domin zai ga cewa ga ana walimomi da yawa na ayyuhan nasu, ba gan ku a gurin ba. Sai ga wannan tsomo-tsomo ana saban Allah kuna gurin. Da Allah, me dai ce? Dai ce kwaɗayi ne. Wa ya ja aka masa wannan mummunan zargi? Shi su. Haka malamai, ku ji tsoron Allah. Ku kame, ku kame, ku kame. Kar ku yadda 'yan siyasa da masu kuɗi su halakar da ku. Wallahi da yawa malamai suna son shiga ƙarƙashin 'yan siyasa da masu kuɗi, kuma tafiyan ba ta yiwuwa. Wallahi in ka ga tafiyan ka ta yi da su, sai in ka yarda ka ɗan sauka daga kan wani abu na shari'a, ka yi sassauci, wala kafin tafiyan ku ta yi. In ba haka ba, wala tafiyan ku ba ta taɓa yiwuwa ba. Wala ba ta yiwuwa. Na san su ne ba. A lokacin Isa Yuguda gwamna, an gayyace mu mitin, amma laifin da aka yaɗa shi a duniya, aka zo aka yi rawa, aka yi kiɗa, aka yi cakuɗuwan mata da maza, kuma aka samu malamai a gurin, kuma malamin da mahari ya ce ya gyara abun, ya ce ita amaryan ta yi shiga na kamala. Dala abun tambaya a nan, mu zo kan jalbab, hijabi. Hijabi yana da sharuɗa ɗaiɗai kusan guda takwas. Hijabi shine kayan da mace musulma baliga za ta saka, yana sharuɗa guda bakwai. Daga ciki, kar yayi kama da kayan kafirai. To wannan riga fara da suke sakawa, wannan mai gown ɗin nan, me tulumbuwa ko dala ta suwa ne ne? Ta kafirai ne? Dala wannan akwai kamala a ciki? Kuma daga cikin sharaɗin hijabi, kar ya siffanta shape, sura na mace. Dala wannan bai siffanta suranta ba? Amma har a samu malami ya ce wai shigan da ta yi na kamala, amma har a samu malami ya ce wai shigan da ta yi na kamala ne, har yana kira da wai ai koyi da ita. Malam, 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 ka ji tsoron Allah. Malam, ka ji tsoron Allah. Malam, ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah. Gyara barna wallahi babban laifi ne a musulunci. Kai, kun san cewa hatta ita walima da take sunna ne, malamai sun yi magana a kai cewa in aka gayyace ka wajen walima, in akwai sabon Allah, karkace walima.
Barka da dawowa. To baya ga haka kuma, abubuwan da kuka ji inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi alawari da zuwan su Kabiru Gombe, sannan kuma ya ce za a iya fakewa da cewa ai sun je kwaɗayi ne su jawo malamai zagi da cin mutunci da sauran maganganu daidai.
To daga bisani kuma za mu saka muku bidiyoyin inda yi wa su Kabiru Gombe gyara, inda ya ce ya kamata malaman da suka je su tashi su ce wannan event ɗin da aka haɗa gaba ɗaya babu kyau, haramun ne. Sannan kuma kiɗa da waƙa haramun ne, kayan da amaryar ta saka bai dace ba, da kuma sauran abubuwa. Sannan kuma ya ƙara da cewa almubazzaranci da kuɗi a halin da ƙasa take ciki na yunwa da fatara duka bai dace ba, haramun ne. To ba tare da ɓata lokaci ba sai za mu kawo muku faifan bidiyon ku gane wa idon ku yadda Sheikh Idris ya ce ga yadda ya kamata Kabiru Gombe su yi, amma ba su yi ba, suka je suka biye wa ruɗin duniya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ku sha kallo lafiya.
Misali, wani tare da suke na aure, kaga akwai haɗuwan mata da maza. To in ka je sai ka miƙe, sai ka ce, ‘yan uwa musulmi, cakuɗuwa mata da maza haramun ne a shari'ar musulunci, muna muku wa'azi kar ku sake yi. Ka ji ɗaya? Sai ka sake cewa kaɗe-kaɗe da rairaye haramun ne a shari'ar musulunci, kar ku sake yi. Wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi liyudilla an sabilillah. Ka jawo musu aya, ka ja musu aya, ka ce almubazaranci da kuɗi a lokacin da waɗansu ba sa samun abin da za su ci ko na safe ko na rana, a zo a yi irin wannan kuɗi a baza wa duniya ana bara koyi kuɗin buɗe kayi, buɗan kai, ya ka ce wannan haramun ne, domin innal mubazzirina kanu ikhwana shaitan. Ce haramun ne, ka bayyana. Kai, a'udhu billah. Kun san wadda dama ake tsammanin tsoron Allah a wurinsu da kamewa su wane ne? Inna ma yakashallaha min ibadihil ulama. Ba malamai ba ne? Sai sa ake so malamai su zama masu kamewa, su zama masu kamewa, su zama masu wara'u, masu zuhudu. Saboda me? Saboda dama a wurinsu ake tsammanin haka. Kai, ba ma aiki irin na ɓarna wannan malami ya je yi musharaka ba, wala hatta magana, hatta magana, akwai magana da bata dace ta fito bakin malami ba. Magana ba fa wai aiki irin na wani ɓarna da magana kawai, akwai magana da bata dace a ce malami ne ya faɗe ta ba. A Umar bin Khattab, Allah ƙara masa yarda, akwai wata kalma da ya faɗa wa Abu Ubaida bin Jarrah, Ubaida bin Jarrah. Kun san abin da ya ce masa? Law gairuka qalaha ya Aba Ubaidata, law gairuka qalaha ya Aba Ubaidata. Kun san lokacin da Umar ya wannan magana har abun ya zama abun misali? Law gairuka qalaha ya Aba Ubaida. Abin da ya faru, yar kissa ce tana ɗan tsayi kaɗan wadda kar ta ci mana lokaci, sai dai ba da ita a gurguje. Kun san Abu Ubaida ta shine babban kwamanda a zamanin Umar. Da Khalid ibn Walid ne, da ya zo sai ya cire shi, sai ya naɗa Abu Ubaidata. Abu Ubaidata shine babban kwamandan Umar a Sham. In aka ce Sham a wannan lokacin ya shafi Falastinu, ya shafi Urdun, Jordan, Lebanon, duk wannan Sham ne. To akwai kwamandodi da, amma babban kwamanda shine Abu Ubaidata bin Jarrah. Kun san ko matsayin Abu Ubaida, kun sani ko? Manzo Allah ce li kulli ummatin amin wa aminu hadhihi umma Abu Ubaidata. Manzo Allah ce kowace al'umma tana da amincacce. Yace manzo Allah ce amincaccen wannan al'umma shine Abu Ubaidata, shine amininta. Ga duba shaidan da manzo Allah ya masa. Kowace al'umma akwai mutum da yake amincacce ne. Yace to amincaccen wani amini na wannan al'umma tawa, manzo Allah ce Abu Ubaidata.
Sai sa Umar ya bashi kwamandansa. To lokacin Umar sai ya tashi daga Madina zai tafi Sham ya kai musu ziyara, ya ga yadda ake tafi da yaƙe-yaƙe na musulunci, jihadi. To Umar ya wuce Tabuka, ya bar Madina ya wuce Tabuka, ya zo wajen shiga Sham. To labari ya ishe su Abu Ubaida, da ya zo suka ce bari su tare shi. Umar ya wuce dan wani wadi, wani kwari, sai suka kicibis da su Abu Ubaidata. Da ya zo sai Abu Ubaida yake ce masa da tawagar, sai ce to fa annoba ta ɓarke a inda muke, mutane suna ta mutuwa a Sham. A wata ruwaya aka ce Umar labari aka bashi, ba Abu Ubaidata ne ya bashi labari ba, wasu ne matafiya suka bashi labari. Umar sai ya tsaya, sai ce a kira masa muhajiruna, yi shawara da su.